Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da yau. Akwai wani lokaci da sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki mulki wata 2 da suka huce, sai ya ce zai kori duka wanda suke zamna a ƙasar shi wanda ba su da takardu. Colombia aka fara macin mutunci. Trump ya ce zai koyi duka 'yan Colombian da suke cikin ƙasar shi Amurka. Shugaban ƙasar Colombia sai ya hiddo da bayani ya ce don Allah Trump ya gaggauta tattara mashi 'yan ƙasar shi Colombia, shi kuma zai aika jirgi presidential don ya je ya ɗauko mutanen shi cikin mutunci. Idan mun koma Afirka, akwai wani lokaci da Faransa ta ce za ta kori 'yan Mali ta aiko su Mali. Mali sai suka ce to babu matsala. Faransa duka ta aiko mutanenta ga Mali, amma kuma duka jirgin da zai sabko daga Faransa da 'yan Mali shi ma haka zai kwashi mutanen Faransa daga Mali su ma su koma Faransa. A cikin Afirka kuma har kullum alaƙar 'yan uwa Larabawa tsakanin Egypt da Libya. Wajejen 2013 wasu Misrawa cikin ruwan Libya sai aka kama su, sai Egypt ta ce ai wa'annan mutane ne ma 'yan kamun kihi. Ƙauyawa ne, talakawa ne, ba kowa ba ne su, ko kashe su aka yi Egypt ba za ta ragu da wani abu ba, amma 'yan ƙasa ne. Da aka kama wa'annan mutanen a Libya, Egypt sai ta shirya jiragen yakinta ta sa su direction kin Libya. Ta ce idan ba a saki mutanenta nan ba, ita kuma za ta buga, za ta halba jirage su yi yaƙi a cikin Libya. Haka Egypt ta ce. Ba a kwana ba sai da Libya ta saki wa'annan Misrawan na Egypt kuma ta ba su haƙuri. A yau 'yan Niger ɗaruruwa a Libya kuma zan mu ce dubunnai ana kama su ana walakanta su a cikin gidan kaso, babu abinci, babu wani aye kula na lafiya. Daga Mauritania haka ana kama su ana bin su. Daga Algeria in kun ga bidiyon da ake bin su, wai bin su ake, Laraba suna ɗaukan fotunan su suna dariya, suna ɗaukan musu bidiyo suna musu dariya, ana walakanta ɗan Niger. Har yau ba mu ji wani bayani ba daga hukumar Niger, har yau ba mu ji wani bayani ba daga Tonton Bakary Yaou Sangare. Sai muka gani jiya an hido bayani an ce Niger ta hita daga Francophonie. Abu ne mai kyau, babu matsala, amma aiki. Tonton Bakary Yaou Sangare, kun ce ba a yin diplomasi cikin réseaux sociaux. A yau duka duniya cikin réseaux sociaux ne ake iya faɗin abubuwan da suke faruwa. Libi zancen diplomasi a réseaux sociaux da labarurruka suka hito suka ce ana cin zarafin mutane, har ONU ta yi magana. Sai Libi ta yi aiki da wani gidan jarida shahararre na Larabawa suka sa bisa réseaux sociaux suka ce abun ƙarya ne. Kenan in sun ƙaryata abun sun nuna ma duniya da cewa ƙarya ne, za su riƙa ƙona mutane ma a cikin ƙasa, amma tunda suna da réseaux sociaux sun ce ƙarya ne. Tonton Bakary Yaou Sangare, wurin nan da kuke riƙe da shi yau, duka privilege da kuke da arzikin ƙasanmu ne na Niger. Duka privilege da ake muku arzikin ƙasanmu ne na Niger. Responsibility ne kuka ɗauka, ba wai gadon wurin ba ne kuka yi, arzikinmu ne, responsibility ne, amana ce kuka ɗauka. Idan ba ku riƙe wannan amanan ba, ba matsala ba ne. Affaires étrangères, kamar yadda kowa ya zo ya kama ya huce, kamar yadda Bazoum ya kama, kamar yadda Kalla Hankura ya kama, kamar yadda Ibrahim Yakub ya kama, kamar yadda Hassoumi Massaoudou ya kama, haka kuma kuka zo kuka kama. Wuri ne ba kowa yake zuwa ba kuma ya riƙe amana. Kenan mun saba ganin ministorinmu na affaires étrangères da ba su da amfani, ba su riƙe amana, sai sun yin kwantara, sai sun yin wasu takardu, wasu annonce wanda ɗan ƙasa bai ganin amfanin shi, sai zuwa réunion nan, sai zuwa réunion can, amma actuellement ba a ma ɗan ƙasa kariya. Mun saba gani. Sabon abu da muke fatan mu gani daga ministorinmu na affaires étrangères shine réciprocité, shine protection na Nigérien à l'extérieur. Kun hita, kun je nan, kun je can. Ku da ke abun bai shahe ku ba, amma tun da ɗiyanku yawanci wasu amma Faransan da ake zagi a can suke suna karatun su hankalin su kwance, tun da kuma dai kam wa'annan ba ɗiyanku ba ne da ake kashewa ana walakanta su kuma a Algeria, a Libya, a Mauritania da sauran ƙasashe, tun da ba abu ne bai dame ku ba, babu matsala. Nigerian da suke Sudan ba a ma magana, ba a ma magana. Yau fiye da shekara 2 wasu sun mutu, wasu shikenan sun haƙura, sun yi accepting rayuwa cikin danger na yaƙi na guerre. Duka kuma Kun sani. Tonton Bakari Ya'u Sangare, komi da komi duka, duka wa'innan abun kun sani. Amma ba ta dame ku ba, tunda ba ɗiyanku ba ne, ba ɗiyan wasu manya ba ne a Niger, ba ruwanku da su. Mai su matasan nan da aka kakkama, da 'yan Niger kinan da aka kakkama, cikin watan azumi muke. Kuma zan mu shiga 10 na ƙarshe, za su ci gaba da addu'a, kuma mu ma zan mu ci gaba da kama musu da addu'a. Duka wanda ya riƙe amanan ƙasa kuma bai ɗauki amanan ba, bai kare amanan ba, 'yan Nijar suna yi mishi Allah ya isa. 'Yan Nijar kuma zan mu ci gaba da alkunutu, musamman ma a wannan wata na ƙarshe. Ina kiran mu duka 'yan Nijar, duk wanda bai mana aiki, mu ci gaba da alkunutu, mu yi mishi Allah ya isa. Allah ya saka mana na rashin riƙe amana da suke yi. Ko ma wane ne responsible, ko ma wane ne, ba mu zagi, zagi ba al'adarmu ba ne na Nijar. Al'adarmu na Nijar shine musulunci. Al'adarmu na Nijar shine mu ɗaga hannunmu bisa idan mun yi addu'a, mu kai ma Allah kuka. Idan mun yi sujada, mu yi ma Allah kukanmu. 'Yan Libi, 'yan Algeria, 'yan Mauritania da duka 'yan Nijar da kuke waje, yau ba ku da masu kula da ku. To akwai Allah. Allah shine mai kula da kowa, kuma Allah insha Allah zai hidda 'yan Nijar daga abin da suke ciki a koma ina ne. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, tunda da Allah ne kawai muka dogara. Allah ya sa mu dace.